Sabbin zaratan dakarun hukumar yaƙi da 'yan bangar siyasa da daƙile ayyukan ta'addanci a jihar ta Zamfara. An gudanar da bikin yaye sabbin dakarun da za su taimaka ma ɗaukacin jami'an tsaro a lokacin gudanar da babban zaɓe wanda za a gudanar a sati mai zuwa. Sai dai sabbin dakarun sun samu ƙwarewa da horo a gurin yaƙi da ta'addanci da bangar siyasa da daƙile satar akwatin zaɓe.
Saboda akwai matakan tsaro a gun da za su yi zaɓe.
Matasan da suka samu horon waɗanda aka yaye adadinsu 2,500 ne, kuma za su ci gaba da gudanar da aikin domin samun tsaro da zaman lafiya a jihar ta Zamfara. Bayan kammala bikin atisayen ne aka gudanar da wasanni.
That is by the military men and all other security agencies. Za su je su yi musu magana, za su ce ba za su yadda ba a cikin tsinake wa ba za su yadda ba, amma sai an gama da su.
An kuma buƙaci jawabin kwamandan hukumar ta yaƙi da 'yan bangar siyasa da daƙile ayyukan ta'addanci, Bello Soja Bakyasuwa, inda ya yi kira ga ɗaukacin 'yan siyasa da uwayen yara da su gargaɗi 'ya'yansu kada su yi wasa da doka a lokacin gudanar da zaɓe.
Mun kammala ba da horo ga jami'an da muka ɗauka aiki a wannan hukuma ta Zamfara State. Ina ƙara kira ga matasa a faɗin wannan jiha. Ku guji amfani da makami ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, musamman ranar zaɓe. Duk wanda muka kama da makami, wato ko kuma yana cin zarafin wasu, ko yana ƙoƙarin hana su zaɓe, ko don wani abu ko wani abu, mun shirya masa tsaf, babu gudu babu ja da baya.
Kwamandan dai ya ƙara da cewa hukumar za ta yi aiki ba nuna bambanci ko wariya a kowace jam'iyya, za su yi aiki ba sani ba sabo. Ƙarshen rahoton kenan, Farida Abdullahi daga Gusau.